Sankaran mama, wato breast cancer, ɗaya ne daga cikin ciwukan daji wanda ke kama mama. Waraka Media Concept Development Hub ta yi bincike inda ta gano cewa mata da maza na iya kamuwa da wannan larura ta sankaran mama, amma cutar ta fi tsamari a tsakanin mata, inda mata ke da kaso 98 cikin 100 na masu cutar a faɗin duniya. Kawo yanzu ba a san abubuwan da ke haifar da wannan cuta ta sankaran mama ba, amma akwai waɗansu abubuwa da ka iya ƙara haɗarin kamuwa da wannan cuta kamar shekaru, gado, sauyawar ƙwayoyin halitta, sinadaran jiki da kuma yanayin rayuwar mutum ta yau da kullum. Alamomin cutar sankaran mama sun haɗa da kumburi ko tauri daga cikin mama ɗin ko kuma ƙasan hammata, sauyin girma ko yanayin halittar mama, sauyi a kan bakin mama ko kuma a ga mama na fitar da ruwa shi kaɗai, sauyin launin fatar mama da kuma yawan ciwon mama. Yana da kyau a fahimta cewa ba dukka sauye-sauye da za a gani a tattare da mama ne ke da alaƙa da sankaran mama ba. Nau'o'in sankaran mama. Akwai nau'o'i daban-daban na sankaran mama waɗanda suka haɗa da: na farko, sankaran mama da ke farowa daga cikin cell da suke bakin mama daga ciki, wanda kuma wannan nau'in shine mafi yawa a cikin nau'o'in sankaran mama. Na biyu, sankaran mama mai kama jijiyoyi da suke samar da ruwan nono, wanda ake kira da lobules a turance. Na uku, sankaran mama da ke yaɗuwa daga bakin mama zuwa ga jijiyoyi da suke samar da ruwan nono, ko kuma daga su jijiyoyin zuwa cikin fatar mama baki ɗaya. Na huɗu, sankaran mama da ke janyo mama ya jajawur ya kuma kumbura. Wannan nau'i shine mafi ƙaranci kuma mafi haɗarin sankaran mama. Na biyar, sankaran mama wanda ke farowa daga bakin mama sannan ta yaɗu zuwa fatan nan mai duhu wadda ke kewaye da bakin maman. Yana da kyau a fahimta cewa waɗannan ba wai su kaɗai ne nau'o'in kansan mama ba, kuma kowane nau'i na da ɗabi'un da yake ɓanta da su, tare da nau'o'in kulawa ta musamman da ake buƙata a bashi. Illolin sankaran mama. Cutar sankaran mama na da illoli da dama ga lafiyar mutum, wanda suka haɗa da illoli na zahiri da kuma na baɗini. A zahiri, illolin sankaran mama sun haɗa da: na farko, motsewa ko kumburan mama. Na biyu, sauyin yanayi ko girman mama. Na uku, zubar ruwan nono haka kawai. Na huɗu, sauyin halittar mama. Haka kuma illolin sun haɗa da yawan gajiya, zubar gashi, mantuwa da kuma ƙarancin nauyi, yanke mama ta hanyar yin sojiri da sauransu. Hanyoyin gano cutar. Likitoci na gano cutar ta hanyar aiwatar da gwaje-gwaje na zahiri a kan shi maman, wanda suka haɗa da ɗaukar hoton mama, wanda aka fi sani da na farko mammogram, na biyu ultrasound, na uku MRI, na huɗu biopsy. Gano cutar da wuri na da mahimmanci matuƙa wajen shawo kanta. A don haka ake shawartar mata da su dinga duba lafiyar mamansu ta hanyar kulawa da duk wani sabon yanayi da za su gani a tattare da maman nasu. Hanyoyin kariya. Ana samun kariya daga cutar sankaran mama ta hanyar ingantacciyar kulawa da lafiyar jiki, wanda suka haɗa da atisaye akai-akai, kulawa da nauyin jiki, daina mu'amala da kayan maye, da kuma ƙauracewa shaye-shayen kayan hayaƙi, shayar da jariri zallan nonon uwa, bawa mai gida damar yin amfani ko ta'ammali da mama yadda ya kamata. Waɗansu matan Sukan zaɓi yin amfani da waɗansu magunguna masu ba da kariya daga cutar idan har suna cikin haɗari sosai na kamuwa da ita. Misali, matan da suke da tarihin cutar a cikin danginsu. Mu tuna cewa a koda yaushe abin da ya fi kyau shine tuntuɓar ƙwararrun jami'an lafiya domin samun ingantattun bayanai da suka shafi kiwon lafiyarmu. Maryam Labaran Hassan, Waraka Media Concept Development Hub.